Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhaila kashi na uku. Suhailat ita ce zakara a cikin ɗalibai, ta samu kyaututtuka daga malamansu har zuwa manyan masu kuɗi da suka halarci taron. An yi kwama lafiya an watse, ita Suhailat ba wanda ya je mata sai mai aikin Sularai. Ita ta taimaka mata ɗaukar gift ɗin da ta samu har suka isa gida, ba su samu Ummu ba don ta ƙi zuwa wurin saukar saboda ba ta da lokaci. Bayan sun natsa ne sun ci abinci, yamma ta yi, mai aikin ta wuce gida ta bar Suhailat. Bayan sallar magariba Umma ta dawo daga anguwa, Suhailat ta mata sannu da zuwa. Umma ta ɗauko abinci ta soma ci, Suhailat ta shiga ɗaki ta kwaso kyautar da ta samu ta nuna mata. Umma da murna ta shiga buɗe su, daga agogon bango, turmin atamfa biyu, hijab, alƙur'ani, dogon riga baƙi da kuma kuɗi har 50,000. Umma ta buɗe baki cike da mamaki ta tambayi Suhailat, "Wannan duk kyautar ce, suwa suka baki?" Nan Suhailat ta bata labarin yadda walimar ta kasance. Umma ta yi farin ciki da wannan kyauta. Dama ana bin ta bashin kuɗi, za ta rage bashin da kuɗin da Suhailat ta samu. Ta sa ta kwashe sauran kayan duka ta sa a ɗaki, kana suka kwanta. Kwanci tashi Suhailat sun fara shirin zana JSCE. Kullum karatu take, ba ta da lokacin kanta. Abin ya zo mata da sauƙi da yake sun yi hutu na Islamiyya. Sun fara exam cikin ikon Allah kuma sun gama lafiya, sannan aka ba su hutu. Suhailat ta zama kullum tana gida, Ummu kuwa abu ya fara caɓe mata. Kullum cikin tunani take, wata ran ma ba ta dawowa gida sai misalin ƙarfe 10 na dare, saboda tsoron masu zuwa amsar kuɗin bashi da ta ci. Sai ta bar Suhailat a gida, ita ke komai na gidan. Mai aikin ta daina zuwa, Umma ta sallame ta saboda babu kuɗin da take ta kama da take takama da su. Kullum sai an bugo sallama da sassafe ana neman Maryam, masu amsar bashi maza da mata. Bashi ya mata yawa, ga rashin kuɗi, ga mutanen da take bi bashi sun ƙi biyanta. Bayan kwana 2 alhajin da yake kawo mata kaya ya zo don ya amsa kuɗinsa. Umma ta fita da suka yi magana ta dinga bashi haƙuri. Ya dawo bayan sati ɗaya ya amsa. Nan dai suka rabu a haka, ya ɗauki aniyar in dai bata bashi kuɗinsa ba, to hukuma za ta raba su. Haka ta shiga cikin gida jiki ba ƙwari, hankalinta a tashe. Kullum haka take kwana ba barci, abin duniya ya dame ta. Tana tsoron ya haɗa ta da hukuma, ga kuɗinsa yana da yawa. Gashi ba ta da abin da za ta saida ta bashi haɗinsa. Sai gidan da suke ciki. Bayan sati ɗaya Alhaji Falalu ya dawo karɓar kuɗinsa kamar yadda ta ce masa. Ya aika yaro aka ce masa ba ta nan. Ya ɗan jira ta na mintuna amma shiru, bata dawo ba. Haka ya haƙura ya tafi da niyyar anjima zai dawo ya amsa, sai masifa yake shi kaɗai. Da yamma misalin ƙarfe 6 Alhaji ya dawo karɓar kuɗinsa. Tare ya zo da 'yan sanda. Umma tun da ta ji ana sallama da ita hankalinta ya tashi. Haka nan ta saka hijab ta fita ganinsa tare da police, shi ya fi ɗaga mata hankali. Nan ta rasa me za ta ce masa, duk ta rikice. Ya ce mata, "Kuɗina na zo amsa. Mun yi da ke yau zan zo na karɓa. Da haka ki shiga gida ki fito min da su in dai kina son zaman lafiya." Umma tana nare da ido kamar za ta yi kuka, ta shiga bashi haƙuri kamar za ta tsuguna masa. Aiko kamar tana ƙara zuga shi ne, ya ce police tafi da ita station don shi sai ta fito masa da kuɗinsa. Umma ta dinga yi masa kuka tana ba sa haƙuri, mutanen anguwar har sun fara taruwa. Amma kallon ikon Allah, wasu na faɗar Allah ya ƙara, wasu na dariya, wasu na faɗan Allah ya kyauta. Ko da Sale ta fito ta ga abin da ke faruwa ta kasa tsayawa ta gani, ta shige gida hawaye ful idonta. Ta rasa me yasa Umma ke shiga irin wannan rigimar. Alhaji Falal daga baya tausaya mata ya ce ya bata nan da kwana 7 zai dawo ya amsa kuɗinsa. In kuma bata bashi ba, kotu za ta raba su. Nan ta dinga yi masa godiya ta shige gida da takaicin abin da ya faru. Kwana 2 da faruwar haka Umma ta zama silent, magana sai ya kama take yi. Hakan ya sa Silent ita ma cikin damuwa. A washe gari da safe Silent tana shara, sai ga wasu maza su uku sun shigo gidan da sallama. Ta gaishe su ta shiga ɗaki ta kira Umma ta fito suka gaisa. Nan suka fara cinikin gidan, sannan suka duba yadda gidan yake. Nan suka gama ciniki suka tafi da niyyar gobe za su dawo su kawo mata kuɗin gidan. Salat ita dai nata ido ne don bata san me ke faruwa ba. Iyaka duk abin da Umma ta sa ta yi, yi take yi ba tare da ta tambaye ta ba. Ko da gari ya waye misalin ƙarfe 11 na safe suka dawo don su bata kuɗinta. Sun siya gidan da kuɗi mai tsoka, sannan suka bata wasu kwanaki don ta bar gidan, kuma ta amince da haka. Ta shiga haɗa kayan su, Salat na taya ta. Ta je ta dinga biyan bashin da ake binta, sannan wanda take bi bashin ta je ko za ta samu su bata, amma suka hana ta. Haka ta bar su da Allah ta dawo gida. Ya rage mata bashin Alhaji Falalu ya yi saura, shi ma ta yi ƙudurin washe gari za ta je ta bashi kuɗinsa har kasuwa ta huta. Washe gari Umma ta shirya ta tafi kasuwa don kaiwa Alhaji Falalu kuɗinsa. Tana zuwa ta same shi suka gaisa, fuskarsa a ɗaure. Dan shi a tunaninsa ta zo roƙarsa ne da ya ƙara mata lokaci. Yana tunanin haka ya ji Umma ta ce, "Ga kuɗinka nan, Allah ya bani kuɗi, Allah ya bani kuma gashi na biya ka."
Nan take Alhaji Falalu ya wage baki yana murna, sai ya shiga bata haƙuri da abin da ya yi mata. Nan ya irga kuɗin ya ga sun cikansa daidai ba mishkila. Umma ta yi masa sallama ta dawo gida ta aika Sahila ta kira mata Dillaliya maƙociyarsu. Ta zo suka yi cinikin kayan ɗakinta duka ta bata kuɗinsu. Dillaliya ta sa yara suka kwashe mata duka kayan. Da daddare Umma ta kasa barci sai tunanin take abin duniya ya dame ta. Tana tunanin barin Kano don ta ji ya ishe ta. Sai ta yanke shawarar komawa garin Kaduna. Dan tana jin labarin garin akwai wayewa, haka yana burge ta. Da haka barci ya sace ta. Washe gari da safe tun asuba take shirin barin Kano. Sun yi wanka tsaf ita da Silat. Umma ta je ta kira wanda suka siya gidan suka kwaso kayansu suka rufe gidan. Ta tare mai Napep suka hau da kayansu ya wuce da su tasha wani inda ake hawa motar Kaduna. Ta biya musu kuɗin mota suka hau mota na cika suka kama hanya. Umma tana tunanin barin ta garin Kano da abubuwa da suka faru da rayuwarta, amma duk da haka bata yi da na sanin abubuwan da ta aikata ba, sai ma farin ciki da take yi. Za ta je inda ba wanda ya santa, ta kafa sabuwar rayuwa son ranta. Sai isa garin Kaduna lafiya, ta samu mai Napep suka hau ta ce masa, "Malam, wace unguwa ce akwai masu kuɗi sosai a garin nan?" Nan mai Napep ya shiga jero mata sunayen unguwanni. Tana jin ya ambaci unguwar Rimi ta ce, "Yauwa, nan zaka kai mu." Umma ba sanin wurin ta yi ba, kawai dai zaɓa ta yi. Haka ya ɗauke su ya dinga yawo da su, amma Umma bata ga inda ya yi mata ba. Mai Napep ya ce shi zai sauke su, gaskiya dan ya gaji. Na Umma ta bashi haƙuri ta ce, "Nan wace unguwa ce?" "Muna cikin unguwar Rimi, layin Fulani Road." "Yauwa, dan Allah mu baƙi ne, ka taimake mu ka kai mu gidan mai unguwa." "Hajiya, ni ma ba sanin layin nan na yi ba, amma bari na tambaya maki." Sai mai Napep ɗin ya sauka ya yi ta tambaya har ya samu wanda ya san gidan, ya yi masa kwatance, sai ya koma ya tuƙa su har zuwa ƙofar gidan mai anguwa ya sauke su. Umma ta bashi kuɗinsa ta yi masa godiya ya wuce, suka kutsa kai cikin gidan mai unguwa. Umma na gaba, Salat na biye da ita, suka tadda matan mai anguwa a tsakar gida suka yi masa sallama sannan suka gaisa. Umma ta yi masa bayanin cewa su baƙi ne suna son masauki shine suka zo gun mai anguwa ko za ta samu. Ɗaya daga cikin mata ta aika yaro waje ta kira mai anguwa. Bayan yaron ya fita ba daɗewa sai ga mai anguwa ya shigo ya samu gu ya zauna. Matarsa ta yi masa bayani nan da nan. Nan dai Umma ta masa bayani dalla-dalla sannan ta ce ta taho da kuɗi ne ko za a sama mata gida ko da ƙarami ne ta siya. Nan mai anguwa ya amshe su da kyau sannan ya ƙirga kuɗin ya ga za su iya sayan mata gida ƙarami, ya ce zai sa a bincika mata sannan su zauna a nan cikin ɗakin baƙi har kafin a saya mata gidan. Umma ta yi masa godiya sai ya fita ya bar su da matansa suka kai musu masaukin baƙi suka ba su abinci tamkar 'yan uwansa. Bayan kwana 2 su Umma sun saba da matan mai anguwa tamkar sun daɗe da sanin juna. Ta ɓangaren mai anguwa yana ta cuku-cuku wajen sama masu gida. Sati ɗaya da zuwan su Kaduna sun soma sabawa da garin. Wata yamman la'asar mai anguwa ya shigo gidan da murna ya ce matan su kira masa Umma. Cikin sauri ta zo ta gaishe shi ta samu guri ta zauna. Mai anguwa ya mata bayanin cewa an samu gida mai ɗaki uku da bayi da kicin, sai dai ya ƙi kaya ba gyararre ba ne ba, kuma filin tsakar gidan bai da girma. In kina so a haka ki shirya mu je ki gani. Umma ta ce tana so da yake ta matsi ta samu muhalli. A haka suka tafi ganin gida ta ce ya yi mata. Mai anguwa ya ce ta koma gida su gama ciniki. Bayan sallar isha'i mai anguwa ya shigo gida ya tadda su suna hira. Sai shi ma ya zauna yi wa Umma bayanin yadda cinikin gidan ya kaya. Sannan ya bata sauran kuɗin da ya rage ya ce, goben Allah ya kai mu yara za su je su share gidan sannan su wanke. Umma ta masa godiya sosai tare da nuna jin daɗi bisa karamcin da ya yi mata. Washe gari kamar yadda mai anguwa ya ce yara za su wanke gidan su je sun je sun wanke ɗin kuwa. Sannan Umma da uwar gidan mai anguwa suka tafi kasuwa don siyayyar kaya. Umma ta siya gado sakan hand da katifa da tukwane da kayan abinci, duk ta siyo kayan amfani. Bayan sun dawo tare suka wuce gidansu suka shirya ɗakunan. Ɗaya ta sa leda da gado da kayan sawansu, ɗaya kuma da ke gefe ta saka kayan abinci da kicin a ciki. Suka gyara gida ya tsaf sannan suka koma gidan mai anguwa ta ɗauko Sahalar sannan ta yi masa sallama ta fito waje ta yi wa mai anguwa sallama da godiya suka kama hanya zuwa sabon gidansu. Kwanta shi ba wuya a gurin Allah su Sahalar sun kai kimanin wata 8 a garin Kaduna. Umma tana sana'ar sai da kayan miya tana ɗaura wa Sahalar talla. Wata rana su yi ciniki, wata ran kuma sai a hankali. Rayuwarsu ta koma abin tausayi, duk kuɗin da take da su sun ƙare sai gidan da suke ciki ya rage musu. Sahalar na yawan damun Umma ta sa ta a makarantar boko don ta ƙara sakandare ɗinta. Amma babu hali, kullum lallashin take akan za ta saka ta. Wata rana haka suka waye gari ba su da ƙwayar masara wanda za su ci. Hankalin Umma ya tashi, duniya ta yi mata zafi. Duk mutane sun karya mata jalin kayan miyanta da take saidawa da bashi. Tana tunanin wani sana'ar za ta koma ne, amma ta rasa. Haka ta je maƙota ta ranto kuɗi ₦100 ta aika Sale ta siyo musu kokon ₦30 da ƙosan ₦20.
Ta je ta siyo ta dawo, sannan suka karya ba don sun ƙoshi ba. Da daddare Umma ta kasa barci, sai tunani take wani sana'a za ta yi. Tana saka tana saƙa tana warwarewa, haka har bacci ya ɗauke ta. Ranar wata Juma'a da misalin ƙarfe 12 rana, lokacin tafiya masallaci yayi, Sahila ta ce wa Umma za ta bi ƙawarta Fadila su tafi masallaci su yi sallar Juma'a. Na Umma ta ƙi yarda, ta ce ba inda za ta je. Sahila ta koma ta zauna, ranta ɓace ba daɗi. Umma tana aikace aikacenta ta lula duniyar tunani. Nan take wani abu ya faɗo mata a zuciya, sai ta samu guri ta zauna tana jinjin lamarinta. Ta ce wa Sahila ta shiga ɗaki za su yi magana. Sahila ta shiga suka zauna, Umma ta fara magana cikin sanyin murya da kwantar da kai. Sahila, kin san dai ba mu da kowa a garin nan ko? Kuma ke marainiya ce. Yanzu nan wata shawara ta faɗo min a zuciya. Na ce me zai hana ki fara yin bara a masallacin Juma'ar in kin je? Kin ga daga nan ma sai ki sallar, bayan kun idar sai ki tsaya a bakin ƙofar masallaci ki riƙe tsohuwar tasa can a hannunki kina cewa a baki sadaka saboda Allah. Ke marainiya ce, baki da kowa, a taimaka miki da wanda za ku ci abinci, mahaifiyarki ba lafiya. Ina ganin in har kika samu kuɗi sosai zan yi amfani da shi wajen sauya wata sana'ar. Hankalin Salat ya tashi, ta ƙara fara kuka tana cewa, haba Umma, bara fa, gaskiya ni ba zan yi ba. Ai ko sai ke yi, in ba haka ba da me za mu ci abinci? Sanin kanki ne a gidan nan kame kama muke yi. Salat, in har ni ce na haife ki to sai kin yi barar nan. Salat ta ci gaba da rera kukan baƙin ciki, Umma sam bata raga mata ba, kamar ba ita ce ta haife ta ba. Haka Umma ta miƙe ta ɗauko ₦50 ta bata, ta ce ta tashi ta ɗauko hijab ɗinta ta saka. Salat ta yanda ta ce dama tana da alwala ta fito. Umma ta ɗauko tsohuwar tasa ta bata ta ce, maza je ki je ki hau napep, kar ki tsaya a masallacin unguwar nan, ki wuce can masallacin Sultan Bello. An ce mutane sun fi zuwa da yawa. Haka Sala ta share hawayenta ta fito ta wuce zuwa masallaci kamar yadda Umma ta ce. Bayan Sala ta isa masallacin an yi sallah an idar, ta fito ta tsaya a bakin masallaci tana kukan takaici da addu'ar Allah ya shirya mahaifiyarta. Ta riƙe tasar tana faɗin, a taimaka sadaka saboda Allah, ku ba mu Allah ya ƙara muku, ku taimaki marainiyar Allah. Haka mutane suka dinga saka mata kuɗi a tasarta, abu kamar wasa. Sala ta samu kuɗi sosai. Bayan mutane sun watse sai ta tare Napep ta hau sai gida. Ta samu Umma tana sharar tsakar gida, nan ta tare ta da murna. Sala ta mata sannu da gida, ta miƙa mata kuɗin da ta samu. Umma ta amsa ta fara irgawa cike da murna, tana gamawa ta ga kuɗi sun haɗu har ₦3,250. Ai ko sai murna ya ƙaru, yau fa sun samu sana'a mai sauƙi ga tsoka. Sai albarka take sa wa Salat. Nan take ta zira gyale ta fita ta je ta siyo masa kayan abinci, sannan ta je duk ta biya wasu bashikan da ake binta. Tana dawowa ko zama bata yi ba, ta ce insha Allah Juma'a mai zuwa za ki ƙara komawa, ai yanzu na ga sana'a. Sala ta cika da mamakin Umma, mugun son kuɗinta har tsoro yake bata. Haka abin nata ya ci gaba, inda take tilasta Sala zuwa bara. Dole Sala ɗin take yi mata biyayya ta ci gaba da zuwa bara ɗin duk ranar Juma'a, har ta zo ta saba da zuwa masallacin. Wata rana ta je da ƙafa, wani lokacin kuma ta hau napep. Sana'ar barar ta kankama sosai har hakan ya ɗauke su kusan shekara guda. Kullum Sala sai ta yi kuka da addu'ar Allah ya kawo mata ɗauki, ya sa Umma ta gane gaskiya. Wannan shine mafarin labarin rayuwar Salat. Daga sana'ar bara, mahaifiyarta ta maida ta sana'ar 'yan bariki saboda mugun son abin duniya. Ci gaban labarin. Da ƙarfe 4 Sala ta shirya cikin atamfa ta saka hijab wanda ya tsaya mata a iya gwiwa. Ta samu Umma a kicin. Umma, zan je gidan su Fadila. To sai kin dawo, amma kar ki daɗe don kin san anjima za ki koma gurin nan ko? I Umma, ba zan daɗe ba. Sai ta fita tana gyara mazaunin hijab ɗinta, ta wuce bakin titi ta tare mai napep. Ta masa kwatancen inda za ta sai ta hau. Mintuna kaɗan sun kai sai ta sauka ta bashi kuɗinsa. Ya wuce, ita ma ta je ta samu guri ta zauna tana jiran Asabe. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Asaben ta ƙaraso. Suka gaisa, Sala ta gaida ta, kana Asabe ta ce, afwan kin ji ni shiru ko? Wani abu ne ya riƙe ni. Ba komai anti. Yau wato matafiyan mata yi. Suka wuce bakin titi, Asabe ta tare masu napep ta ce unguwar Rimi GRA zai kai su. Ya gaya masu kuɗi suka hau suka wuce da su. Suna isa ya sauke su a daidai ƙofar wani makeken gida. Asabe ta biya shi kuɗinsa ya wuce, sai suka ƙarasa jikin gate ɗin. Asabe ta yi nokin mai gadi ya buɗe, ya tambaye su gurin wanda suka zo. Gurin Hajiya muka zo, sannan ya buɗe masu suka shiga. Suka wuce cikin gidan, Sala sai kalle kalle take yi, ta ga aljannar duniya. Har suka isa ƙofar da zai sada su da babban falo, Asabe ta buɗe suka shiga. Sala sai ta zama kamar wawiya don gaba ɗaya ta susuce da kallon kayan alatu na zamanin da ke falon.
Asabe ta zauna a kushin, ta umarci Sale ta zauna akan kafet saboda ta san halin Hajiya Kubra sarai, ba ta ƙaunar talaka balle ya raɓe ta. Asabe ta kira lambar Hajiya Kubra ta shaida mata da zuwansu. Ba a ɗau lokaci ba sai gashi ta sako cike da ƙasaita da mulki. Hajiya Kubra mace ce mai kyau da diri ga iya kwalliya. Irin hamshaƙan matan nan ne wanda kana ganin su za su cika maka ido da kwarjini. Bayan ta sauko cike da murmushi a fuskarta tana cewa, "Lalle Asabe manyan mata, yau ke ce a gidan namu?" "Ai ko ni ce, Hajiya." Nan dai suka gaisa, Asabe ta ɗaura da cewa, "Hajiya, ga mai aikin da nace zan kawo miki. Sunanta Salar, sai dai yarinya ce." "Ai ba matsala, ni da ma bana son tsohuwa, na fi son yarinya wacce ni zan koya mata komai da kaina. Kin ga ko ita bata taɓa wani aiki ba, wannan ne na farko." "Yauwa, haka nake so. Aikin kwana za ta yi ko za ta dinga zuwa ne ta tafi?" "Sai dai ta dinga zuwa ta tafi saboda mamanta ba za ta bari ba." "To ai ba damuwa. Yarinya, shekarun ki nawa ne?" 16. "Kina zuwa makaranta ne?" "A'a, bana zuwa." "To za ki yi aikin gidana kuwa? Kin ga gidan da girma fa." "In zan iya, sai dai ban iya girki ba." "Ok, ai wannan ba matsala ba ce. Duk zan koya miki abubuwan da ya kamata wanda za ki riƙa yi min. Asabe, yanzu kina ganin nawa zan dinga biyan ta?" Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.